To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari inda suka sace mai anguwa tare da shi da iyalansa, wanda a yanzu haka sun tafi da su cikin daji domin su karɓi kuɗin fansa. Shi dai wannan ƙauye na Mariga lallai suna cikin tashin hankali, domin a tsakanin nan 'yan bindiga sun riga sun sa su gaba. Yau su sace wannan, gobe su sace wannan, wani lokaci kuma su zo su buɗe wuta haka kawai su kashe mutane su tafiyarsu ba tare da sun ɗauki kowa ba. Abin da suke yi a wannan yankuna kenan. Sai dai mazauna ƙauyen ko da wani lokaci sukan fito suna yin kiraye-kiraye ga hukumar 'yan sanda da sojoji cewar lallai ya kamata a kai musu agaji domin a yaƙi wannan 'yan bindigan, su ma su samu inda za su zauna tare da iyalansu lafiya. Ga shi dai ko da wani lokaci lallai an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma su waɗannan 'yan bindiga su suna gani wannan hanyar da suka biyo da ita na tashin hankali, suna ganin kamar ita ce hanya mai ɓullewa. Wannan kuma kowa ya san ba hanya ce wadda za ta ɓulle da su ba. Yau idan ka zo ka kama wancan ka kashe, to zai iya zuwa kuma gobe kai ka fito kashe wani, kai a kama ka a kashe ka. Kamar yadda Hausawa suke cewa ba ko da wane lokaci ne ake kwana a gado ba. To wannan maganar gaskiya ne. Kuma yau duk wanda ka kama shi yau ka dake shi, gobe ka dake shi, to watan wata rana fa in ka zo dukan shi, shi ma fa zai miƙe tsaye ne domin ya rama wannan duka. Domin duka yau gobe, duka yau gobe, duka yau yau, duka gobe, to gaskiya ba kowa ne zai iya haƙura da irin wannan dukan ba. Tunda mafi yawanci mutane abin da ke ba su tsoro shine kar a ce idan za su rama wannan duka 'yan bindiga su harbe su. Ni ko gashi nan kullum ina gani da wanda ya rama dukan da wanda bai rama dukan ba, dukkaninsu babu wanda ya tsira daga hannun waɗannan 'yan bindiga. Zalunci kala-kala haka waɗannan 'yan bindiga suke yi. Wanda kai tun a duniya idan aka ce maka su waye 'yan wuta, to kai tsaye ko kai jahili ne za ka iya cewa 'yan bindiga nan lallai su ne 'yan wuta. Domin abin da suke yi a zahiri, to gwanda arna da waɗannan 'yan bindiga, domin dama su sun tashi yanzu a sahun munafukai ne. To dama ko a lahira shi ko munafiki ana sa shi ƙasan wuta ne, daga nan a ɗora arna a sama. To kaga ya nuna cewar lallai gwanda arne dama da munafiki, tunda irin waɗannan abubuwan da 'yan bindiga suke yi, duk mutuncinka duk darajanka, in dai har ka shiga hannunsu, to lallai fa irin ka ya yi dubu sai ya ɓaci. Kana gudun mutuwa ne idan ba su harbe ka da bindiga ka mutu a lokaci ɗaya ba, to a ƙarshe idan ka shiga daji duka da yunwa a ƙarshe zai sa ka mutu. Domin 'yan bindigan nan daidai da ruwan da za ka sha ba za su taɓa baka ba, wanda kuma kullum mutane akan ba su shawara cewar wannan 'yan bindiga fa in sun tunkare ka kai ma ka tunkare su, kar ka kuskura ka ji tsoron su. To amma tsoron da ake musu yanzu ya riga ya wuce kima kuma ya riga ya wuce ka'ida. To shi yasa kake gani su ma suna yin abin da suka ga dama. Yau da a ce duk wanda suka zo suka kama shi zai ƙoƙari ne ya kangare musu kuma ya ƙi musu biyayya, to ni na tabbatar wasu abubuwan da wannan 'yan bindiga suke a ƙasar nan tamu Najeriya lallai zai ragu. To amma wannan biyayya da ake musu ta banza wacce ba ta da amfani, tunda ko da ka musu biyayya ka bi su daji, to lallai duka a ƙarshe ma wani harbi za su yi su kashe shi. Tunda za ka ga za su ce lallai sai an ɗauki miliyoyin kuɗi a ba su, wanda kuma kai 'yan uwanka ba su da wannan kuɗaɗe. Wani ma gaba ɗaya in za a tattara dangin su ba za su iya haɗa kuɗaɗen da 'yan bindigan nan za su nema ba. Wanda a ƙarshe sanadiyar haka sai ga sun bindige mutum, wani kuma a dinga dukansa a ƙarshe har ya mutu, domin dai su ba su da asara ko da wani lokaci. Abin da zai baka haushi shine ga dai shugabanni a zahiri an ce akwai su a Najeriya, amma kawai an faɗa ne, ba wai aikin da suke shugabannin nan shine a gabansu ba. Yau da za a sace ɗan gwamna, to da za ka ga cikin awa 24 ni na tabbatar duk inda yake za ka ga sojoji su da za su sun je sun karɓo shi ba tare da bata lokaci ba. Amma yau sai ka ga 'ya'yan talakawa ga su nan kullum sai an kama sama da mutum 1000, sannan kuma an kashe sama da mutum 1000. Babu wani mataki da wannan 'yan siyasa suke ɗauka, sai dai kawai mataki na baki wanda za a dinga ɗauka alƙawarin banza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, kuma babu wani abu da za a yi muku. Tunda yanzu wayannan ƙauyuku da 'yan bindiga suka fiye su kullum suna kama su suna kashewa, za ka ga wani lokaci idan an yi wannan aika-aikan gwamna yakan je ko kuma ya tura wani wakilansa ko kuma sojojin su je wannan gari da sunan ciwon lalle za a samar da tsaro a wannan yanki. To amma kuma a banza, ko da an kawo sojoji ba za a ba su A wannan guri ba sai da kawo sati ɗaya ko sati 2, wanda kuma da kawo wannan sojojin da rashin kawo su duk ɗaya ne. Kai, kwanda ma kar a kawo su yafi amfani. Domin wani lokaci da an kawo sojojin nan, radda aka ce an kwashe sojojin nan sun bar wannan gari, to ranar za ka ga 'yan bindiga sun ƙara shigowa wannan gari, sun ƙara matsa mutanen ƙauyen, inda za su ce ba kun dai kun ɗauko ma'aikata ba, to bari mu ƙara cin ubanku yadda ya kamata. Haka kuma za su ƙara kama mutane su ƙara kashewa, wanda kuma daga baya sai a ƙara turo sojoji. To me yayi amfanin wannan? Kaga ba cinya ba kafar baya. In za a turo soja a guri, to lalle ya kamata a bar su a gurin ne da'iman, ba wai a ce a'a idan an turo su ba da sun yi kwana biyu uku daga nan sai a ce su tashi su koma can inda suke. To ni ka gama amfani da sojojin da suke ba kenan. Wanda kuma yanzu kamar yadda ake wannan fitina-fitine a yanzu a arewacin Najeriya, to ya kamata duk ɓangaren da aka san yan bindigan nan suna yawan zama, to ya zamanto wannan ɓangare lalle an samu jami'an tsaron sojoji an jibge a wannan guri dindindin. Duk inda aka san suna wannan fitina, to akalla ce gwamnati ta zuba sojoji kamar guda 1000 a wannan yankin. In kai kaga dan iska ne, ka fito ka tunkari sojojin mu gani. To amma sai ga ba haka ake ba. Ga abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi, sai ga ita kuma ga abin da take kowane lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha ta, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yanzu haka da muke magana da kai suna cikin wannan dajin. Suna tattara mutanenmu. Yanzu haka mai anguwan Kangi yana hannunsu da shi da iyalan shi duka gaba ɗaya. Mutanenmu sun hau tsaunuka a wurin boyo, yanzu haka suna bin mutane, suna tattaro mutane, suna nan sun tara mutane a garin Mahutu yanzu haka. Na yi waya da wani ƙanina yana bisa tsauni, ya ce a halin yanzu ga mu da Allah mu taya su addu'a, ba su san halin da za su shiga ba, domin su suna bisa tsauni amma suna hangen barayin suna tattaro mutane, suna tara su a gindin inuwa a nan garin Mahutu a gindin masallacin Juma'a.
Zarar bunu.
To me ke faruwa a nan Dusai ɗin?
Eh, abin da ke faruwa a halin yanzu ga sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin muna cikin wani hali kamar yadda aka saba akan batun maganan barayi. A halin yanzu ga mutanenmu a cikin Dusai wasu sun gudu, wasu sun shiga Kwantagora, wasu kuma suna cikin daji bisa tsaunuka da sauran
Me ya faru?
Abin da ke faruwa, jiya da cikin dare barayi suka fito, misalin magariba muka samu labarin hitowar barayi. Suka zo suka fito daga can mai lakan nan da ake magana zuwa Macita, zuwa ainihin Awalla, suka zo Kumbashi, suka ɗauke hanya suka yi Maburiya, muka samu labari cewa kamar za su je ta Makuku. Daga baya wayewan garin yau aka ce sun yi kwana sun sake dawowa, suka zo ainihin a wani ƙauye da ake ce ma Mararraba, anguwan Caga, suka zo suka biyo hanyar Dusai. Yanzu haka maganan gara muke da kai, duka ƙauyukanmu kamar Sabon Wuri, Abaha, Mahutu, Kangi, Hawara, Kundila har zuwa mahaɗanmu da Dogon Hadama, a halin yanzu ga duka barayi suna cikin wannan dajin.
Yanzu haka da kake magana?
Yanzu haka da muke magana da kai suna cikin wannan dajin. Suna tattara mutanenmu. Yanzu haka mai anguwan Kangi yana hannunsu da shi da iyalan shi duka gaba ɗaya. Mutanenmu sun hau tsaunuka a wurin boyo, yanzu haka suna bin mutane, suna tattaro mutane, suna nan sun tara mutane a garin Mahutu yanzu haka. Na yi waya da wani ƙanina yana bisa tsauni, ya ce a halin yanzu ga mu da Allah mu taya su addu'a, ba su san halin da za su shiga ba, domin su suna bisa tsauni amma suna hangen barayin suna tattaro mutane, suna tara su a gindin inuwa a nan garin Mahutu a gindin masallacin Juma'a.
To amma wannan bayani da kake yi, me yasa ba ku sanar ma mahukunta ba saboda a kawo ɗaukin gaggawa?
A malam ɗan jarida, tun jiya da hitowar wayannan mutane mun sanar da hukuma, mun sanar da jami'an gwamnati da sauran 'yan siyasa, sun san halin da ƙasan ke ciki yanzu haka, amma babu wani ɗauki da muka gani wanda aka kawo yanzu haka.
Kamar shi shugaban ƙaramar hukuma, kun tuntuɓe su?
Shugaban ƙaramar hukuma yana da masaniya, an sanar da shi halin da ake ciki.
To jami'an 'yan sanda da sauran 'yan sa kai fa?
Babu su, ba turo mana su ba, ba mu ga kowa ba a halin yanzu ga babu kowa da muka gani.
Amma ku ba ku sanar musu ba, ku ba ku faɗa ma kowane jami'an tsaro ba?
Mun sanar da su, mun sanar da 'yan sanda, mun sanar da hukumar sojoji, duka mun gaya musu halin da ake ciki, amma ba mu ga kowa ba.
Kai kana da tabbacin an sanar da su?
Ni ina da tabbacin an sanar da su.
Eh, kai ka gudo garin ne ko dama baka garin ne?
A ni ina garin, maganar gada muke da kai ina garin.
To duk abin ya shafe ku gaba ɗaya kenan.
Ya shafe mu gaba ɗaya, duka gaba ɗaya ya shafe mu, tunda ainihin hurumin mu ne, gunduman riƙon Mashoro ne abun ke faruwa.
Yanzu me kuke so a yi yanzu haka?
To abin da muke so a yi, in gwamnati da gaske take yi akan shawo matsalan wannan tsaro, to muna neman a kawo muna ɗauki a halin yanzu ga muna cikin wani mawuyacin hali.